To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa shiri ne mai matuƙar nishaɗantarwa, faɗakarwa, shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su akan al'amuran da ya shafi matasa, zamantakewa da rayuwarsu da dukkan sauran al'amura. Kamar kullum ni Fatima Muhammad Mudi ni zan jagoranci shirin namu. A yayin da maudu'in shirin namu na yau shine me ke jawo koma bayan matasa, duba da irin tattalin arzikin da muke da shi. Ba zai yiwu a ce matasan Najeriya suna koma baya. Idan aka duba sai a ga matasan ƙasanmu kamar ba sa ci gaba, kuma muna da matasa da suke da ilimi sosai. Idan ma za a duba, kada in ce 'yan Yahoo, amma dai bara na bar baƙonmu na yau wanda Honorable Muhammad Aminu Mako. Malam Honorable Aminu Mako, barka da zuwa cikin shirin namu.
Barka da
Wanda matashi ne kuma mai fashin baƙi ne kuma ɗan siyasa ne. Barkanka da zuwa cikin shirin namu.
Yawa, barka Fatima.
Ka ji maudu'in namu.
Tabbas na ji shi kuma ya bani sha'awa maudu'in, saboda duba da irin rayuwan da matasa ke fama da shi a yau da kullum na nan ƙasa Najeriya da Afirka ma baki ɗaya.
Sosai.
Yawwa.
To wai shin Honorable, mene ko kuma in ce mai yasa matasan Najeriya suke daga cikin matasan duniya da ake barinsu a baya? Duk da muna da masu ilimi sosai, idan ka auna ka ga likitocin da muke da shi ko 'yan Yahoo nan ba ƙaramin ilimi suke da shi ba, domin babu yanda za a yi a ce mutum ba shi da ƙwaƙwalwa sannan zai iya zama har ya sace ma wani kuɗi ko kuma ya ansha account ɗin wani ya zama kamar nashi yana ansan kuɗaɗen mutane da shi.
Haka ne. Tabbas. Fatima, ba wai matasan Najeriya ko in ce na Afirka ba wai ba su da ilimi ba.
Sosai.
Suna da ilimi a duniya. Matasan Afirka su ne jajirtattu a duniya.
Sosai.
In kika duba tun daga zamanin mulkin mallaka, tun daga zamanin bayi, wato slave trade, ƙasashen duniyan da suka ci gaba sun ci gaba ne ta hanyar baƙaƙen fata 'yan Afirka. Duk abin da aka ƙirƙiro daga kama daga jirgin sama, kwamfuta, mota, wace tsiya ne da ake taƙama da shi, na'urori, ya kai ga kuma abin da ya shafi ilimin kimiyya na yanan gizo, ilimin asibiti da sauransu, duka matasa ne kuma duka baƙaƙen fata ne.
Haka ne.
Wato kullum akwai abin da nake wa kaina tambaya a al'amarin yau da kullum. Nakan zauna wani lokacin yi tunanin ce to mu baƙin fatan nan, launin baƙin fata da Allah ya yi mu, shin akwai wani abu ne da ya sa mana a kanmu na rashin tunanin da kishin kanmu ne, ko kuma mu ne muka dasa wa kanmu da kanmu? So in ka duba, in ka koma baya, baƙin fata halitta ce wanda Allah ya yi da kansa, kuma halitta ce mai daraja wanda ta biyo asalin kakanmu Annabi Adam alayhi salam.
Sosai. Haka ne.
So amma mun zo mun mai da kanmu koma baya wanda ba mu san abin da ke mana daɗi ba. Kuma wani lokacin in ka auna, ba laifinmu ba ne ba, laifin gwamnatocin ne. Gwamnatocin ne ba su da alƙiblan da za su iya amfani da wannan matasa domin su sa ƙasarsu ta ci gaba. Shi yasa za ki ga yawanci za ki ga graduate ɗin wanda suka gama makaranta suna ta neman ayyuka a waje, suna fita suna barin ƙasa. In sun je can za su yi aiki mai kyau, za su ba da ƙwazonsu.
Haka ne.
To amma mu kana, especially in dawo ƙasa ta Najeriya, babu, akwai wani abu a turanci da ake faɗan aka ce leveling ground, wato shimfiɗar da ake yi domin a kawo Fasahan da kake da ita ka bayyanar da ita, a amfana da ita.
Sosai. Na ji kada ka ce na tare numfashinka.
Yau.
Na ji ka ce laifin gwamnati ne.
Gwamnati.
Me yasa ka ce laifin gwamnati?
Yawwa.
Duba da idan za a auna a gani a yanzu na gani nake yi kamar gwamnati tana tafiya da matasa.
Tafiya da matasa daban, amfani da matasa daban.
Daban.
Abu biyu ne.
Sosai.
In na tafi da kai na baka matsayi ko kuma kana abin nan, ban baka ƙofar da za ka aiwatar da abin da kake da ita ba, baiwar da kake da ita ba, kaga bai bi ba.
Abin da ya kamata ba ko kuma baiwan da kake da shi.
Ya kamata mu koma baya, mu koma daga drawing board ɗinmu, mu duba mu gani menene ya cancanta tukunna muke so a ƙasan. Sai mun san abin da muke so a Najeriya. Don har yanzu ba mu san me muke so ba.
Kana ganin har yanzu ba a san.
Har yanzu ba mu san me muke so.
Gwamnatin ne ba su san abin da suke so ba ko matasa?
Daga kan gwamnatin har da kan matasan har zuwa ga kan kowa ma. Har yanzu ba mu fahimci, ba mu san menene muke so a ƙasan ba, ya muke son ƙasan tamu ta zauna ba. Eh, mun sa aƙidan kawai in banda aƙidan jam'iyya da jam'iyya, sai aƙidan a'a kai ba musulmi ba ne ba, kai musulmi ne. Aƙidun kawai da muka sa a gaba kenan, kuma shine aƙidun da suke wahalar da mu a ƙasar nan. In har kuna so ku ci gaba, in ka duba, bari mu koma baya daga 19 shekara 1970 da nawa ne, lokacin da Obasanjo ya anshi mulkin ƙasar nan.
Mulki.
In kika duba daga lokacin zuwa yanzu, ko kuma a lokacin da ya anshi ƙasan, a ƙasashen duniya da yawa babu masu ƙarfin arziki da yanayin arziki irin namu. Ba zan manta ba, a lokacin ne muka ji labarin cewa Dubai ta zo neman rance a wajenmu.
A wajen.
Saboda kafin ya tafi, Gowon ya yi furucin cewa muna da kuɗi amma ba mu san ma abin da za mu yi da su ba.
To wai shin kuɗin ne yanzu babu ko kuma a'a muna da tattalin arziki ne ba mu san yanda, domin idan aka duba zancen mai yanzu nan a ƙasa muna da mai, amma kamar ɗauka muke yi muna bayarwa sannan a siyar mana da shi.
To ai shi yasa na ce miki ba mu san abin da muke so ba. Balantana mu san me muke yi. Abin da wanda kai baka san abin da kake so ba, balantana ka san abin da kake yi, kan ai baka da abin da za ka yi, sai abin da su wayancan suka gaya maka shi za ka yi.
Sai dai kawai ka ringa bi.
To abin da ke faruwa a Najeriya kenan. Su wayancan ƙasashen kudu su suke ba mu abin da za mu yi, mu kuma mu musu, mu biya musu buƙatunsu, mu kuma mu wahala. Da a ce mun san abin da muke yi, da ba za mu yadda ba. Yanzu Dangote ya gina refinery single-handedly, ya gina refinery wanda ita ce largest in West in Africa, kuma na uku a duniya. Amma ki duba daga gina ta yana ta samun hanyoyi, ana ta sabotaging mai hanyoyi a yau a wannan, gobe wannan, gobe wannan.
Subhanallah.
In gaskiya ne muke so, Dangote ɗan ƙasan nan ne, ɗan Najeriya ne, namu ne. A kamfanin refinery nan da ya gina ta, namu mu ya ginawa a ƙasan nan.
Na ƙasan ne.
Me zai hana ku da kuke zuwa waje ku je ku yi shipping ɗin mai, crude oil, ku siyo abinan, ku yi transporting ɗin crude oil, ku yi shipping ɗin refined product, ku kawo mana ƙasa? Me zai hana a ce to babu mai sake shigowa da mai daga waje? Gwamnati da ya kamata ba da wannan directive ɗin. Babu mai sake shigowa da mai. Kowa yake son mai ya je ya saya hannun Dangote.
Tabbas.
Babu sai da mai a ƙasar duniya sai gida ta ƙoshi.
Za ta ba mu waje.
Za ta ba waje. Gida bai ƙoshi ba, amma ka kwashi abincinka ka kai waje.
Ka kai waje.
So kaga har yanzu yasa na ce miki mu ƙasan ba mu san me muke so ba.
Mata.
So shi yasa matasan su ma alƙiblan su yake ta juyawa. Focus ɗinsu yake ta tafiya. Babu wani wanda zai nuna musu ya ce musu gashi. Kuma shi matashi ya kamata a ce mai kaifin basira ne, mai yawan tunani, mai yawan menene zai iya ci gaba a rayuwa.
Sosai.
Ya kamata a ce kullum yana cikin wannan tunani.
Amma koma bayan da aka samu shine siyasan da ta zo, ta zo da hanyoyin gurɓatar da matasa da yawa.
Ta ya kenan?
Saboda amfani da su da ake yi da hanyar abin nan, ba su waɗansu su ɓata garin 'yan siyasa, su ba su makamai, su ba su ƙwayoyi, su ba su wannan aita aita sare-sare, wanda kuma a al'ada bai dace ba.
Sosai.
Ina ɗan siyasa ne, amma kuma akwai hanyoyi da bai kamata ba. In za ka bar ɗanka ya shiga wannan hanyar, to ka san in ɗan wani zai shiga, to ɗanka ma zai shiga.
Tabbas.
Saboda one way of the order, duk yadda aka yi dole ne a kai a kawo. In ka ce ka ɗauke ɗanka ka kai shi waje ya yi karatu, can ɗin ba ka tare da shi, ba ka san irin rayuwar da yake yi ba.
Baka san irin mutanen da yake haɗuwa da su.
Kuma irin yadda ka Allah ka jarabci waɗansu suka shiga, kai sanadiyan shi sa wasu cikin muguwar hanya, kai ma ɗanka can zai je ya shiga ya samu sanadiyan wannan.
Irin. Tabbas.
So dole ne mu rinƙa kiyayewa. Kuma ballantana yawanci ƙasashen da muke kai 'ya'yanmu yanzu, ƙasa ce wanda idon ta daman buɗe yake, wanda wayannan ba su ɗauki al'amuran shaye-shaye ko wani abun nan ma har suna da su wannan wani freedom ne ma daban na wannan.
Sosai. Mm. Sosai.
So all these things ya kamata mu rinƙa dubawa. Kuma muna sanin matasa hannunmu ne ko ɓarin jikinmu ne. Ya kamata mu rinƙa shigowa ana jan su, ana nuna mana musu yadda za a tafiyar da al'amarin ƙasa ne, yadda za ku ci gaba, yadda za a ɗora ku yau in bana nan wasu nan.
Tabbas. Mm.
Allah ji su Sardauna.
Domin idan suka yi kyau, eh.
Lokacin su Sardauna na nan, duk waɗannan shugabannin da muke da su ba su suka ɗora su a hanya ba, ba matasa ba ne ba, yara ne ba.
Su ne. Matasa ne.
Su Gowon shekara nawa ya yi mulki? Shekara 20 da yan kai. Obasanjo shekara 20 da yan kai.
Mm.
Su Babangida, su abin nan duka. To wai yanzu in aka ɗauko miki ɗan shekara 29 ko 35 ma aka kawo miki a bashi kujeran ciyaman na local government ko kansa, sai ka je ana kallon shi, ai yaro ne ƙarami, yaro ne ƙarami.
To, mm. Mm. Yaro. Ko ɗan shekara 40 ma sai a ce maka yaro.
To sai a ce yaro ne, amma mun manta su ɗin da suka riƙe wa'annan kujerun na shugabancin ƙasan suna ƙasa da shekara 30 ɗin ma,
Sosai.
kuma suka yi tunani, suka yi abin da ya kamata su yi.
Haka ne.
To me dalilin da ba za a yi ba?
Mm. Tabbas. To idan za a duba a cikin matasa irin waɗanda ake musu kirari da 'yan Yahoo Boys.
Yahoo Boys.
To me za ka iya cewa a kansu? Saboda idan ni yanda nake musu kallo, na san da sauran mutane a waje wa'in za su ringa musu kallon masu kaifin basira ne. Domin ka zauna ka cuci mutum daga bayan fage akan kwamfuta, wa'in suna ganin ba ƙaramin abu ba ne.
Sosai.
Har ka iya shiga bankin shi.
Sosai.
To me za ka iya cewa, kuma wata irin rawa ko kuma wani irin rawa gwamnati ya kamata ta taka a irin wannan al'amarin?
Wa'annan yaran da suke wannan harkan, don har ga Allah, in ba Allah ya maka wani kaifin basira ba da wani baiwa ba, ba ka iya shiga cikin wannan harkan ba.
Mm. Gaskiya.
Kuma an yi su marasa tsoro, don akwai rashin tsoro.
Marasa tsoro. Gaskiya.
Don in ba ka da tsoro, in kana da tsoro, babu yadda za ka shiga cikin wannan harkan.
Tabbas.
Za ka yi ta tunanin abin da zai biyo baya, za a kama ka, za a tozarta ka a duniya, za a kama iyayenka, za a musu wannan, za a ci musu dinjazo.
Mm. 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 Mm.
Wannan yara Allah ya ba su basiransu. Gwamnati ya kamata ta janyo su. Akwai ɓangarorin da zai kamata a utilizing ɗinsu
Tun kafin su yi yawa.
tun kafin su yi yawa. In an kama su, a kama a America, in an ga kai expert ne a waje, to ba wai ɗaure ka za a yi ba. Gwamnati za ta ajiye ka, ga aikin da za ka mata, ka mata abin nan.
Kamar su amfani. Mm.
A duniya yanzu yaƙin da ake yi a duniya, babu yaƙin da ya wuce na cyber crime. In kina zaune inda kin taɓa ziyartar inda ake abin nan ɗin cyber crime, inda suke displaying ɗin shi, da za ki gani yadda ake exchanging ɗin cyber crime abin nan protection. Kowa, kowace ƙasa Wannan na ƙoƙarin harba wannan yadda za ta yi ta rusa mata wani abun nan, wannan yadda kika san missiles haka suke tafiya. To da gwamnati za ta yi rinka amfani da wannan, su rinka ƙoƙarin protecting ɗin mu ma namu cybers ɗin, to da za mun samu sauƙi a ci gaba a hannunsu.
Ci gaba.
To amma sai dai aka ji an ce an kama, an yi display ɗin wayansu, EFCC sun kama mutum 15, gobe sun kama wayannan. To kuma in kana kama ne ƙara yawa za su yi, saboda su kansu jami'an akwai ɓata gari.
Kuma sai ƙara yawa suke yi.
Wasu in sun kama sun kawai za su je su yi amfani da su ne su anshi abin da za su karɓa kawai su ƙyale su.
Shikenan sai a sake su.
So ka ƙyale su, ka kama ka ce to gobe tunda sun san cewa kawai da ka kama su a kuɗi kake karɓa a hannunsu, to kin ga za su yi yawa.
Sosai.
Zan yi in ka kama ni mu sallame ka, in kuma baka kama ni ba na sha. So irin waɗannan ya kamata a gwamnati ta janyo su, ta saka, ta buɗe wata. Ai akwai wani ofis da 'yan sanda suka buɗe na cyber. Ya kamata a ce akwai ɓangaren da ake kamo su, in kamo su to ku zo ku yi mana displaying in talent ɗinku, amma ba under Yahoo ba. Ga abin da muke so ku yi. Ku za mu saka ku za ku rinka ƙoƙarin attacking ɗin yadda za a yi ba za a kawo mana hari ba.
Sosai.
Yadda ba za a rinka zuwa ana buɗewa mutane account ana sacewa ba.
Tabbas.
Ku yi relating da bankuna, bankuna su ma su zo su kawo haɗin gwiwansu, a rinka ba su wannan aikin.
Shin Honorable, baka tunanin a ce a ƙasan nan kafin matashi ya kai wani shekaru yana da wani baiwa da gwamnati za ta tirsasa su su fidda ko kuma su zo su nuna, ko kuma baka tunanin ya kamata gwamnati ta yi wani abu a yayin da za a ringa tace matasa ana fitar da kowa da irin baiwan shi da irin abubuwan da ya iya?
Wato an bar menene ake cewa gini tun baya ne. A ƙasashen da suka ci gaba, kullum zan yi maka misali da ƙasashen da suka ci gaba. In kana so ka fidda gwarzaye a cikin ƙasarka, so dole tun daga primary school ka fara fitar da su, ka fara koya musu, ka fara nuna musu kowa zaɓi hanyar da zai bi.
Sosai.
To amma a ɓangaren karatun namun ma gaba ɗaya, karatun je kana yi ka ake yi. Kawai dai in samu certificate ɗin.
A ce ina da digiri.
Ina da digiri, a'a ina da masters, a'a ina da PhD, a'a ni professor ne. An bar amfanin karatun tun baya. An bar kishin ƙasan tun baya. Yau yaro na shiga primary one, ya kamata a ce ya fara daga da tafiyar da kishin ƙasa a zuciyarsa. An fara gina mai yadda zai yi al'amuransa. Turawa yadda suke yi, in yaron ka ya tashi, menene kake so ya zama? Da kai da shi za ku yi magana.
Sosai.
Ah, Dad, I want to be a doctor. Ah, I want to be a pilot. Ah, I want to be. To sai su encouraging ɗin 'ya'yansu a duk abin da ya kace, sai su encouraging ɗin su a nan. Gwamnati su ma sai su tallafa, sai a tafi. So kowa ya san field ɗinsa.
Kamar 'ya'yan Chinese.
Kamar 'ya'yan Chinese. Yanzu akwai wani ɗan midiya na nan da ya addabi gwamnoni da sauransu, ɗan Bello.
Dan Bello, eh.
Ɗan Bello, jiya nake duba wani update ɗinsa da ya akwai yaran da yake koya haɗa solar. Solar nan da muke zuwa ana sayo mana da su bana, yara ne yan nursery school ne ko ga suna su suke haɗa.
Suke Subhanallah.
To abun kunya, wai sai ka ji wai wayoyin nan da muke ta fafa da su, in kaga 'ya'yan yan primary school, yan secondary school su suke haɗa su.
Sosai.
Ideologin su ne ake ko da shi suke tashi.
Sosai.
Satin da ya wuce na ga yana koya yara yadda ake haɗa crankshaft ɗin mota. To fi sabilillahi, wannan abun na ta rotating, shi yana yi, yana ya nuna musu kawai su yi abin nan, su sun yi, sun je sun yi, suna ta experiment a kai. Gobe ka ce min yaro ba zai tashi da burin ya gina kamfanin da zai yi abin nan ba.
Sosai, haka ne.
Producing ba.
Haka ne.
So mu ɗin ma da a ce gwamnatin ta sa kai tana so, ni in kin da ni ne shugaban ƙasa, universities da yawa zan kulle su, zan mai da su entrepreneur universities. Entrepreneur, in aka yi entrepreneur, kawai ka je ka koyi aikin da zai ceci kanka. A koya maka in kafinta ne, in makaniki ne, in menene da sauransu, ko harkar kasuwanci, harkar gine-gine, saƙe-saƙe, harkar menene, abin da ya kamata mu koma kenan. In ka harkar kimiyya da fasaha ne, akwai abin nan universities na technologies. A je wajen a tabbatar da kuma ana practical, don yawanci universities din mu theory ne yayi yawa.
Sosai.
Kuma kullum suna nan suna against din polytechnics, suna mai da polytechnics baya.
Baya.
Kuma polytechnics, they are the one that have the knowledge na abin nan da yake faruwa physical, da kuma da za ka gani za su iya aiwatar da shi. Amma sai ka ga kullum yaran an tashi an girma. Yanzu akwai wata yarinya da na muka yi da ita, tana computer science a wani university a nan arewa. Na ce mata, da ta gaya min, ta ce min computer science take. Na ce, me yasa kike zuwa ɓata wa kanki lokaci shekara 4 kina computer science?
Lokaci.
Abun kunya ne. Wallahi ba zan iya sa yaro na ya je ya yi computer science shekara 4 ba.
Me yasa ka ce haka?
Wallahi asara ne.
Eh. Me yasa kake ganin asara ne?
Ah, me amfanin shi kai shekara 4 baka da practical aspect?
Haka ne.
Ga na ce mai ga wajaje da yawa da zan je in saka yaro na ya yi certificate a nan, ya yi certificate a nan, ya yi certificate a nan, ya haɗa abin da ko professor ne na computer science zai ba shi ba.
Ba zai ba shi ba.
That's it. Ta ce min wallahi tallahi duka yawanci abin da muke yi duka theory ne, ba practical.
Dama.
Za a ce maka wannan yau, gobe wannan, amma kuma babu practical din. Za mu zo da computer ma, shi lecturer ma bai ma iya yadda zai operating ɗinta ba ma. So tell me.
Har ka zo ma baka ɗaukan karatu.
Har ka zo baka ɗauka, kullum an zo shi copy and shi fa daman shi ba yawanci copy and paste suke yi lecturers.
A ta rubutu, eh.
Eh mana, googling suke, especially yan computer nan. Googling suke su samo material su zo su koyar da yara. So babu practical. So me zai sa in sa yaro na ya je computer science? Na ce in computer science din ne, in dai a Najeriya ne, shirme ne. In dai wai a university ne, wanda ya je can.
Ya je ya koyo.
In ƙasar waje zai je ƙasar waje ya koyo. In dai computer. Amma abu mafi sauƙi, mafi ala a ƙasar, kin ga a polytechnic suna yin practical sosai. Bayan wannan kuma in ka je akwai centers masu kyau wanda suke da alaƙa da su irin su Cisco nan da su menene menene, Microsoft da komai. Za ka je ka yi learning.
Haka ne sosai. To Honorable, kaka ce mun tare numfashin ka, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Ba
To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. Jama'a masu kallon mu, muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba kuma kuna bibiye da mu. Barkanmu da dawowa, barkanmu da dawowa, Honorable.
Oh, barka dai.
Kafin a baya da muke magana da kai, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ji kana ta cewa idan za ka yi misali, kana misali da ƙasashen da suka ci gaba. To shin kana ganin ƙasan ba ta ci gaba ba ne, ko kuma ba ta ci gaba, ko kuma a'a, menene ke jawo rashin ci gaban ƙasanmu?
To ai na faɗa abin da ke kawo rashin ci gaba, ba wai mu ci gaba ba. Mun ci gaba ta wani ɓangare, ta wani ɓangaren kuma mun ci baya sosai. Wato in har Dubai za ta gina Dubai ta zanto a wannan yanayin yadda take, ban ga bambancin da Najeriya ba za ta gina Najeriya ba ta tafi Dubai ba.
Tafi Dubai.
Babu abin da Dubai take da shi da ba mu linka su ba. In Dubai na takama da fili ne, namu ya fi nasu.
Arziki. Sosai.
In tana takama da ruwa wanda artificial ruwa ne ita ta janyo ma, ba tana da shi ba, artificial one ne ta creating. Mu muna da lake ɗin da za mu janyo Ya shigo ƙasanmu ba tare da wani abu ba, mu creating ɗin wannan. In tana takama da mai da ta ɗan fara samu, muna da linkin ba linkin abin da take da shi.
Sosai.
To, in agriculture take takama tana ƙoƙarin yi, mu muna da natural agriculture wanda daman is everlasting. To menene shi yasa na ce kullum zan koma ga shugabanni. Shugabanni, muna da laifi, muna da laifi daga shugabancin da aka tsara daga kan gidanka har zuwa kan shugaban ƙasa. Muna da laifi. Ba ya kamata mu fuskanci reality, abin da ke faruwa a duniya, mu fuskanci menene muke so mu zama, me muke so ƙasar mu ta zama. Kada ka ɗau tunanin abin da kawai za ka mallaka ka tara wa kanka, ka tara wa kanka biliyoyin tiriliyoyin dukiya wanda 'ya'yan 'ya'yanka ba za su ƙarasa shi ba, wanda jikokinka ba su ƙarasa shi ba.
Haɗama.
Ka tara, yau kana mutuwa, da wannan yadin, farin yadin nan za a lulluɓe mutum a jefa shi.
Shikenan. Irin wanda ake nannaɗe kowa da shi.
A nan ɗaya ka a ƙasan nan dai da za a fasa a saka ka, nan za a saka ka. Babu abin da za a bakka da shi sai bala'in da ka tara wa kanka.
Subhanallah.
Daga kan ₦1 har abin da ka duk mallaka duka, sai ka yi bayaninsa ɗaya bayan ɗaya da yadda ka same shi.
Sosai.
Kuma duk wanda baka same shi ta hanya mai kyau ba, kana nan kana fuskantar azaba har ranar tashin kiyama.
Subhanallah.
To kullum sai in rinka, shi yasa nake tunanin nake miki baƙin fatan nan, shin da Allah ya mana ba su san darajan shi ba ne ba, ko ba su san amfanin shi ba ne ba? In sun sani, sun san darajan shi, ya kamata a ce su yi utilizing din shi, su yi amfani da shi, su mu samu abin da muke so.
Sosai, haka ne. Honorable, ka ce a duka maganganun da muka yi, hiran da muke yi, muke kan yi, duka daga magananka ya nuna kuma bayan matasa a ƙasar nan ya rataya akan wuyan gwamnati ne da su matasan Da ma iyaye.
da iyaye.
To, mu leƙa maganar iyaye kafin ka gaya mana hanyoyin da ya kamata a bi don a warware wannan al'amari. Menene, wani irin rawa iyaye ke takawa a komawa bayan matasa?
Wato a zamanin yanzu da muke ciki, kuma bayan da ake samu a matasa daga wajen iyayensu, saboda iyaye da yawa sun saki 'ya'yansu kamar dabbobi. Ina nufin yadda suka sake su, sun sa musu wani so na musamman a zuciya, wanda ba sa son komai ya same su.
a zuciya, Ba irin na mutanen da ba.
Ba irin na mutanen da ba. Ka killace ɗanka, ka ba shi wani, kana ganin son shi kake, to kuma ƙinsa kake yi. Daga duk lokacin da ka fidda shi daga cycle ɗin mutanen kirki, ka mai da shi jikinka kai kaɗai, kai za ka ba shi tarbiyya, kai za ka mai komai, to ka wahalar da shi kuma ka sa shi a hanyar da ba daidai ba.
Subhanallah.
A ranar da baka duniya, a ranar zai fuskanci menene duniyan take ciki. Shine kike ganin mutum ya ƙare shaye-shaye ko wani abin nan.
Subhanallah.
Iyaye tun farko ya kamata mu sani cewa tarbiyya ba yana kanka kai kaɗai ba ne ba, tarbiyya na kowa ne akan ɗa.
Ba irin kamar yanzu da zaka ga da zaran kama dan wani fada sai ka ga iyayensu a gida.
Sun hau. A gida ma uwa da ɗa, uwa da uba, ko uba ya duki ɗa, uwa ta hau faɗa.
Me yasa za a mata ɗan?
Me yasa za a duka mai? Ko kuma uba ya duki ɗa, uwa ta duka, uba ya hau faɗa.
Subhanallah.
So duka wannan ya kamata mu kiyaye, mu duba. In laifi ɗa ya yi, a hukunta shi.
A nuna mai laifin shi.
Makwabta suka ga yana laifi a wani waje, su hukunta shi. Yan uwa suka gani a waje, su hukunta shi. To sai ka ga yaro ya tashi a cikin tarbiyyar Ubangiji, ya natsu, ya gane hanya. To amma akwai wannan ƙiyayyen, ko kuma waɗansu suna ganin cewa kawai ana cin zarafin yaransu ne, ko kuma ana musguna yaransu ne saboda wani abu daban. Akwai yiwuwar wannan ma, saboda canjin yanayin rayuwan kowa ya canza. Kowa Tunanin shi ya canza da yadda mutanen da muke. Yadda ni na taso na ga iyayena suke yi, yanzu duka situation din ba haka ba Ya canza.
Ya canza. Gabaki ɗaya.
So shi yasa kake ganin wannan nake shi miki laifin yana daga hannun iyaye. Iyaye zuwa ga shugabanni. Iyaye ku ne farko, daga ƙarshe kuma yaro ya girma ya yi karatu ya koma ga shugabanni. Shugabanni in sun samar da leveling ground wanda yaro zai practicing ɗin abin da ya yi, ko kuma a'a, baba ya sa yaronsa ne harkan koyon abu, abun yi, ya koya, to ga abin da zai yi. Shi yasa na ce universities ya kamata a yi musu garan bawul, a san me ake yi a universities, polytechnics, duka a sani, a gyara system ɗin, a yi karatu da kyau, a samar da ayyukan yi, a koyar wa matasa, a sanar musu abin da ya kamata duka a yi wannan. So ya rataya ga hanyar ga wuyan gwamnati ne da iyaye. Kai ɗanka daman ka san abin da ke so ya koya, a kafinta yake so ya koya, ga makarantar da zai je ya koya kafintansa. Yana fitowa, gwamnati maimakon bautan ƙasan nan da ake yi, da ake warewa miliyoyin kuɗi kowane ƙofa ɗaya, amma da gashi abin da ke zuwa aljihunsa bai wuce
naira 30,000.
30,000 ba. Amma a kowane ƙofa ɗaya ina gani ana ware mai kusan miliyan 1 ne da wani abu ake ware mai. So amma gashi abin da ke karewa. To saboda haka maimakon wannan, kana fita daga makaranta ka gama, an san abin da ka yi, gwamnati ta haɗa kuɗi ko da miliyan 10 ko 20, ya danganta da lokacin da yadda yin value ɗin kuɗin, ko kuma kayan aikin ne za a baka, a baka ka je establishing ɗinka, ka riƙe kanka.
Sosai.
Gwamnati za ta samu tax na shiga, gwamnati za ta rage jobless mutane, gwamnati za ta rage insecurity, gwamnati za ta rage abubuwa da yawa.
Haka ne.
Iyayen su ma haka.
Haka ne. Don honorable, mu duba matasa da rena sana'a. Yanzu da zaka ga matasan yanzu nan, kowa na jiran ya fara aikin gwamnati ne. Kowa baya son ya fara daga ƙaramin abu ko siyar da siyarwa, saboda ni an rena wannan sana'a. Shin baka ganin yana daga cikin abubuwan da yake jawo matasa su koma baya? Saboda ai suna zaune ne ba sa yin komi, sai dai a guri ɗaya, ba sa, they're not productive.
To ai orientation da suka samu ne tun farko shi ya kai ga wannan. In aka canza orientation din nasu tun suna ƙanana, suka tashi da wannan, ai za su canza. Ai shi yasa na ce miki iyaye da gwamnati su ne jagorori. Kai mahaifi da mahaifiya, kun riga kun koya yaron ku, yau in ya gama karatu ba ruwan shi ma da aikin gwamnati, ka zo ga sana'ar da za ka yi. A'a, kai kuma ka riga an riga an wanke ka, kai ka burinka ka gama makaranta ka samu white collar job. Suna nan. So a lokaci, a situation ɗin da muke yanzu, babu white collar job ɗin. Black collar job ɗin ma babu, ballantana white collar. So kullum ana kowane shekara ana graduating ɗin akalla mutum miliyan 2 zuwa 3.
Kuma ga wa'yansu ma suna zaune babu aiki.
Shi ɗin ne. Kowane shekara ana graduating ɗin kusan miliyan 2 zuwa 3 na student.
Sosai.
To ki gaya min ina za su je?
Tabbas.
In ba su koyi abun yi ba, ina za su je? Ka zo ka tadda wani ma na labor market sama da shekara 7 yana nan kan layi yana jira. To kai ka zo yanzu ka ce za kana neman aiki, yaya? Kuma akwai wani abun da kullum nake tambaya, sai ka ji an in ka gama advert na neman aiki, sai ka ji an ce maka experience, ana neman mai experience shekara kaza, 5, shekara kaza. Kaga kukan da kuka fito da wanda ba ku samu ba, kaga ba ku a cikin lissafi saboda ba ku da experience ɗin.
Ba ku da shi.
So still ana circulating ɗin waɗanda suke da aikin ne ake circulating.
Sosai.
Ku kuma da kuka fito daman JJC ne, you are unproductive.
Tunda ba ku sawa ma kanku productivity tun a makaranta ba, kaga babu experience din.
Babu.
Amma da kun fito da field ɗinku, da ainihin field ɗinku da kuka yi abin nan kuka koya.
Irin wannan da ake a jami'a ma ana
Skill acquisitions. Kuna da skill acquisitions ɗinku, kun koya, to kuna fitowa ya already productive.
Sosai.
Kuma kuna da experience ɗinku.
Haka ne.
Kuna da abin yinku.
Haka ne.
Shikenan.
Tabbas. To Honorable, ina ganin a wannan lokacin za mu je mu ɗan numfasa mu dawo. Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. To masu kallon, muna fatan kuna ilmantuwa kuma kuna jin daɗin shirin namu. A daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. Jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Muna fatan kuna bibiye da mu kuma kuna jin daɗin shirin namu. Barkanmu da dawowa, Honorable.
Ah, barka da Fatima.
A cikin gaɓoɓin shirin nan, duk a cikin gaɓoɓi na fi son wannan gaɓan, saboda a wannan gaɓan muna nishaɗantuwa sosai da ni da masu kallon mu. Amma kafin nan za mu so ka a gurguje ka ba wa matasa masu kallon mu shawara akan yadda za su inganta rayuwarsu.
To, Fatima, farko dai zan ina so in kira ga matasa 'yan uwana. Farko, don Allah da Annabi mu kula da rayuwa. Mu san me muke so mu zama, mu san me muke so mu yi achieving a rayuwarmu. Domin ka sani cewa ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce yana so ya alfahari a ranar tashin alkiyama Da al'ummansa.
da al'umma.
Ka sani in baka cikin al'umma ta ƙwarai, ba zai yi alfahari da kai ba.
Sosai.
To dole ka kyautata niyyanka, ka kyautata rayuwanka, ka gyara al'amuranka, ka kasance mutum wanda za a amfana da kai, za ka amfani juna, ƙasa za ta amfana da kai ta hanyoyi na inganta rayuwa da jin daɗi. So ba ka zama kuma ka daina kallon wani ya zama kaza kana sha'awansa, kai ma za ka iya zama fiye da shi.
Sosai.
Amma sai ka gyara niyyarka kuma ka gyara al'amuranka. To shine abin da zan
A maganan da kai ka ce kana son ka zama wani, ka san so da yawa idan aka ce matasa, wani killa yana da aboki ko kawa, killa suna wani abu yana burge shi ko kuma abin na burge ta, kafin ka sani a zuciyanta abin zai zo ya fara bata haushi. Kaga ana nan ana nan ya fara zama hasada. Shi ina son zan so ka bambanta ma masu kallon mu matasa a yanzu bambancin kaga mutum na abun ƙwarai yana burge ka, kana son ka zama irin shi, da wannan irin ya fara burge ka, daga ƙarshe ya fara ya zama hasada.
A hasada baya cikin hanyar ci gaba rayuwa.
Sosai.
Illa iyaka hasada na daga cikin takin da kake wanda kake wa hasada ya ci gaba.
Sosai.
So gwanda kada ka yi wa wani hasada, kai sai ka ci gaba.
Abin da nake nufi, kana ka ga wani ka yi ka ji daɗi, kana so ka zama kamansa. A rayuwa yau za ka kalli wani shahararren malami, ka ce kana jin wa'azinsa, kai kana so ka zama kaman wani. Yau za ka kalli mutane kamar irin su Aliko Dangote, ka ce kai, yau ina son zama kamar Aliko Dangote. Ba wai ba za ka iya zama ba ne ba, ko ba ka zama kamansa ba, za ka zama Shahararre ko ka zama fiye da shi.
fiye da shi.
Allah ya riga rubuta arzikin kowa.
Kowa.
Amma da yanayin yadda kai composing ɗin kanka a rayuwa, yadda ka tsaya ka jajirce a neman ka da kuma yaƙininka ga Allah da tawakkalinka, shine Allah zai taimake ka.
Tabbas.
Amma ba wai ka zai kana cin dunduniyan wani ba, ko kana hassada da wani saboda ya fi ka ba, wannan abokina ne, wannan kaza ne. Duk wannan ba zai kai ka ko'ina ba, illa ya mai da kai baya.
Sosai, haka ne.
Wanda kake wa hassadan shine zai hau.
Tabbas.
So haka rayuwar take.
To Honorable, yanzu na a misali a ɗauke ka, sai a kai ka kudancin ƙasar nan, sai a ce ba za a baka ka dawo ba sai ka yi yaren su.
Na'am. Na'am.
Shin za ka iya?
Ah, wannan abu ma shine mafi sauƙi. Mafi sauƙi gaskiya, saboda akwai, kin ga yanzu kamar Inyamuranci, nakan dan jefa ɗaya biyu ɗaya biyu.
Ah, ka iya Igbo.
ina ji, Ina dan iba ɗaya biyu ɗaya biyu ina ji. Akwai lokacin da in aka kai ka waje, dole ka yi adapting da environment ɗin wajen. Fulani, in ka kika je Adamawa, Inyamurai nawa suke yin Fulatanci?
Sosai.
Ba wani abu ba ne ba. Yau in ka ɗauke ni ka kai ni China, na miki alkawarin na shekara 2, 3, insha Allah na iya Chinanci, zan iya Chinanci.
Za ka Saboda muna son mu ba mu matasa ƙarfin gwiwan cewa a zama ɗaya, a ringa iya yaren juna, a zauna a zama tsintsiya maɗaurin Sosai, haka ne, shi yasa muka tambaye ka.
Wurin ki ɗaya. Wannan ba wani abu ba ne ba.
Yanzu
Ko ina na je zai akan adapt and kuma zan yi blending da su. Ba wani abu ba ne ba.
Haka ne. To shin ka iya girki? A gaskiya ba za mu ji baka iya girki ba. Yanzu aka bar maka kicin da ashana da gas, aka ce ka dafa abinci, ba za ka iya?
Wannan tambayar naki babban tambaya ne.
A ai gaskiya yana daga cikin.
Amma kada ki sha mamaki ma fa zan na fi ki.
A gaskiya ban yadda ba.
Eh, na san yanzu yan mata yanzu ba ban da Indomie da taliya.
A haba. Ai yanzu ne idan kana kafafen sada zumunta, zaka ga mata tun ma matasa abin da suka fi sanyi girki.
Eh, ya mana.
Kowa za ta fito tana girki tana
Ai girke-girken da kuke yi ba ainihin natural girkin mu ba ne ba na zamani.
Menene ba a iya ba? Tuwo da miyan kuka.
Ai akwai waɗansu abu, ai kada yi mai da ke yanzu akwai abincin da zan gaya miki ko zan tambaye ki baki ma san shi ba.
Habawa.
A al'adancen mu na arewacin Najeriya akwai abinci kala kala.
Sai dai ba Wani tuwo ne ban san shi ba, tuwon masara ko kuma tuwon toka ko na acca.
Ko na bula.
Na san bula.
To,
Habawa.
akwai su da yawa da in har na ce, amma alhamdulillah.
Ka iya girki, ka iya tuwon bula, tuwon ruwa ke.
In na shiga kicin Dukka na iya.
Yanzu aka ce ka koya mana wani girki, zaka iya?
To da yake wannan abin nan ba wajen koyan girki ba ne ba, da a ce a kicin din ne muke wajen koyar da girkin ne, da na baki mamaki.
Na gaskiya dai kam. To a cikin nau'in kaloli, wani kala ka fi so?
To kaloli, to na farko dai da Allah ya min son farin abu, da dai ba fari na sa ba, kuma ba wai farare na cika sawa, amma ina da farare, ina son fari, ina son kuma sky blue da kuma brown.
Masha Allahu. To kafin mu nannaɗe tabarman shirin namu, za mu so ka ƙara yi wa iyaye kira a game da matasa.
To iyaye duk mu ne iyayen ai.
Sosai.
Yauwa, amma kada mu ƙure mu yi na Nasir ya je da ya ce babu.
Ku ne iyayen.
So kirana ga iyayenmu da mu kula da yaranmu, mu san inda yaranmu suke, mu san da wa suke mu'amala, da wa suke abokantaka, ina suka za su je, ina za su, yaushe suka dawo.
Duk ya kamata mu san irin wannan, ba wai takurawa ba ne ba, tarbiyya ce. Ka san ɗanka da waye ke fita, ka san ɗanka ina ya je, ka san yaushe ya shigo gida, yaushe ya kwanta, me ya ci, a ina ya ci abinci, a gidanka ya ci abinci ko a waje ya ci abinci.
Sosai.
In bai ci a gidanka ba, me dalilin da bai ci ba? Ka san makwancinsa, ka san abin da yake yi. So duk wannan in ka tsaya tsayin da ka tsaya akan wannan, to insha Allahu za mu samu al'umma wanda mai inganci.
Mai inganci. Mun gode sosai.
Na gode sosai.
Honorable. To masu kallon mu, muna fatan kun tsaya tun daga farkon shirin namu har zuwa ƙarshe, kuma muna fatan kun ilmantu da shirin namu sosai. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da shi bakon namu Honorable Aminu Muhammad Makko, da kuma duka kaftan 'yan Kaftan TV Hausa, muke cewa da ku a huta lafiya. Ma'asala.
Yes.